A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, na ji wani bidiyo a inda wani likita, Dr. Jamilu Bauchi, ya kamar soki Professor Pantami game da abin da ya ce Pantami ya ce a sa ma, wato a ɗinki, a yi stitching bakin malamai. To gaskiya ina tsammanin mutane ba su ganin maganar da nake yi game da abin da musulunci ke fuskanta a duniya gaba ɗaya da dai ma arewacin Najeriya. Alhamdulillahi, in dai rayuwa ce mun rayu, kuma yanzu kuma muna shirin rayuwa ta biyu wadda muke fata, muke tsammani, ba mu jin tsoronta, tunda mun san addini nan ta hanya biyu. Mun san addini akan tauhidi, akan sana'armu, da kuma addini akan irsala, wanda yake yayi daidai da iliminmu da tarbiyyarmu da kuma rayuwarmu a duniya. Karanta, ka gani, ka aikata. Idan baka sani ba, ba ruwanka. Kuma ba za ka ci abin da kai baka iya ba, za ka je ka iya shi. Wannan shine aikin asibiti. Kuma alhamdulillah mun rayu a wannan sana'a. To abin da Professor Pantami ya ce, na riga na faɗe shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Kuma na yi rubutu akan a ɗauke koyar da addinin musulunci ta wannan hanya wadda muke yi, a maida shi akan ƙarƙashin hukuma. Tana cikin dalilin da yasa na bar aiki na. Ni ɗin nan na bar aiki sauran shekara 7, kuma ba a so in bari ba, amma ni na ce ban yadda ba. Sai na bar aiki na, na gaji da shi, don saboda me? Na ga irin cikin ɓatan da musulman arewa suke, ya kamata wani ya zo ya gyara su. Na rubuta littattafai guda 11, ko za mu ce guda 10, duk akan menene? Yadda za a fahimci addinin musulunci. Na kai hukumar tace littattafai, na kai sun karanta, sun ce eh, gaskiya ne, ya kamata a karanta littattafai na, har ma PhD level a yi. Amma ita gwamnati, lokacin gwamnatin ƙarƙashin wace ce na manta wallahi, shekara 14 da suka wuce kenan. But suka ce mani ba su da sha'awa, ba su da sha'awa koya addinin musulunci, kuma shi ne abin da ya kawo mana Boko Haram da ci da kuma bayan arewa. Ba a son koya addinin musulunci, tsoro ake yi, ba a son gaskiya, a fi son wulaƙanta mutane. To ina fata ba ni ci da addinin musulunci, a kira ni allama ko wato ina sama kaina allama, amma ba ni sa in yi amfani da dokta in ina magana kan musulunci, don saboda na san ban sani ba, kuma sana'ata daban take da sauran sana'antocin masu kira ga addinin musulunci. Su ba su damu ba da aiki. To idan kuka ce musulunci ko sunna, akwai sunna har guda biyu. Akwai sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Na karanta littafin Dr. Abdulkarim Zaidani akan sunanin uluhiyya. Ba taɓa karanta ba, a yi rubutu da yawa ba akan sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shine kullum littafin da taɓa gani na saya na karanta. Akwai sunna ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce biyayya akan tauhidi. Kuma tauhidi ya zo mana cewa akan istinbati nashi, Aikin banza ne kalmar shahada idan baka aikata abubuwa guda bakwai ba. Kuma ba mai aikata su. Wane ne shugabanka? Ilahu. To inni ja'ilun fi ardi khalifatan. Manzon Allah ya ce al ulama warathatul anbiya. Ina aka taɓa yi? Duk ƙarya muke yi. Mu zo mu faɗi gaskiyar. Kuma a je a zo a goyi bayan ba a yi. Ina aka taɓa yi? Ina? A Kano, a Katsina, ko a Maiduguri, ko a Adamawa, ko a Bauchin? Ina? Duk waɗannan ƙannanmu ne shugabannin nan naku, gwamnonin nan ba su yi mu komi ba. Sai dai yadda suka yi arzikinsu, ba ruwanmu. Ba ruwanmu da arzikinsu, amma dai in dai karatun boko ne a zo a nemi mukami, to ba su himu ba wallahi. Mu namu na kunya ne da kuma ta tafiya da talakawa. Kun san, bari in wata magana amma ku gafarta mani. Kun san cewa ni ne na gane Ali Aqilu an zo an jera shi a ABU a Tudun Wada tare da su wane ne? Talakawa. Da yake Allah sa na san shi, zan je in ci abinci. Sai na ga huska, sai ce, "A'a, kai wannan wane ne?" Wallahi sai na dawo, ni ne na ɗauki Ali Aqilu daga inda yake tare da talakawa, duk suna nan kwance, an kawo su sun yi haɗari. Sai a ce mu banzaye ne ko kuma ba mu san Allah ba. To da na ɗauke shi tun ƙarfe wajen 12:30, ni ne ban ci abinci ba sai ƙarfe 8, sai ma ƙarfe 11 da dare ina tare da shi. Kuma ni ne na sa Professor namu Lori ya zo, da na gan shi na ce ina jin tsoron kada a ce ya zo ABU an bar shi ya sha wahala, kuma an san ni. Na ma Professor Lori na ce maza ya zo, ina neman shi, ina abin nan. Allah ya sa muna son juna. Ya zo, na gaya ma Wazirin Katsina Hamza Zayyad, lokacin nan yana ABU Basa. Na ce ka zo ga Ali Aqilu. Kafin maraice malamaka duk asibitin Zaria ta cika da manyan mutanen Kaduna. Sai ku ce ma wani ba san Allah ba. To ƴan uwana musulmi, mu bar girman banza girman wofi. Kuma ni na yarda cewa gaskiya a hana wa'azi bai da wani amfani. Bai da wani amfani, kurin haɗa faɗa yake yi. Yana kawo wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ta ka ce ka fahimci addinin musulunci ba tare da ka mai da kanka ba kamar sahabbai. Kai ma ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya muku. Amma kun ɗauki wannan ragamai, kun maida ta ga mazhaba da ƙungiyoyinku. Ina muke? Me ke kawo Boko Haram in ba wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? To gaskiya na sha magana. Ci duk abin da ake yi a maida addinin musulunci, fahimta sunna akan yadda aka koya mana aikin likita. Ba ta yiwa mu ci gaba wallahi sai mun dawo ga wannan abu. Me suke Saudi Arabia din? Ya za ka yi ka ce wai za ka fahimci abu ba ka gan shi ba, ba ka auna shi ba? Ya aka yi muke mu likitocin haka ake mu yake? In su Professor Pantami sun manta da training nasu, sun shiga gwamnati, sun yi duk abubuwan da suke yi, sun manta da cewa kai wannan abin ba ta yiwuwa. Sai ka gani ka karanta, mu hana kowa ya je karatu, ƙasar littattafai a karanta. A yi tarjama ɗin mana, har aka koyi larabcin. Ni ya aka yi, kusan ko izihi biyu ban yi ba a makarantar allo. Gudu ne na ci ban yadda. Ya za a riƙa ma magana ba ni ji? Kakana shine malaminmu. Na gudu. Na ci ban yadda ba. Koya man larabci. In na ji in Allah ya zage ni in rama. Ina yaro lokacin nan. To ku fa, sai shekara guda ku zo ku zauna wajen malamai. Me ake koya muku? Abin da yake bai kamata a koya shi ba ta yadda ake koya shi. Ƙur'ani na sana'a ce ta duniya gaba ɗaya. A ɗauki aya wadda take sana'a ka ce a koya maka ita. Ba za ka ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Ya zo da wani face hanya ta shiga aljanna. Amma wannan Ƙur'ani sana'a kace ta duniya. Bari ba ku wani labari. Wazirin Zazzau na yanzu, lokacin da yana sakatare na Gaskiya ko na Gaskiya na New Nigeria. Na je wurin shi, sai ya ce bari ya kai ni cikin New Nigeria mu ga yadda ake takarda. Da ya kai wani dogon ɗaki, yana tsaye, sai na ga yadda aka gurza takarda, ga rubutu ya fito. Me na tuna? Wace aya ta Alƙur'ani na tuna? Yawma naɗawi sama'a ka ɗayyi sijil lil kutub kama bada'akum awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina. Ita na tuna. Ba shi ne ba? To, ko me za ka yi a duniyan nan, sana'a ce tana nan cikin Alƙur'ani, an bayyana maka ita. To, ka je ka koye ta. Amma wannan shiga aljanna baka da wani malami face Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To, an hana mu. An hana ka. Kai za ka yi in kana da hankali? To, a kashe, bai da wani wa'azi da ake yi, bai da wani amfani. Na yadda na ce a yi ma, wallahi ba ku iya yi. Ba ku iyawa. Ba wani gwamna wanda zai ce ya hana. Kuma idan kun ce an hana, na rubuta littattafai guda 10, wallahi ya isa a fahimci addinin Musulunci kafin ka koyi Larabcin da aka kai karkai da kanka. Na rubuta su, ba wanda zai zo ya mani gori. Don haka kuke yi, in kun samu 'yan boko sai ku ce wai me zai iya yi? Na riga duk na shiga gaban wani ɗan boko, na riga na rubuta su guda 11. To wannan magana da Pantami ya yi gaskiya ce. Kuma na ce in Sultan yana iyawa ya hana, ba mai iya hanawa. Tinubu ba zai iya yi ba, gwamnan Kaduna ba zai iya yi ba, ba wani gwamna wanda zai iya hana wa'azi. Amma ni na ce wallahi a hana. Kuma duk wanda ya isa ya zo ya gardama da ni, ya kawo littattafan da ya rubuta. Mutane me aka koya masu? Ko auna lokutan sallah mun iya? Ina amfanin karatun baka san yadda ake auna lokutan sallah ba? Ina amfanin karatun naka? Tun 1983 da na karanta littafin Uthaymin, wani ɗan dogon littafi na Mawaqitu Salat, 1883 na same shi. Na fara koya ma kaina don saboda na yi physics, na yi arithmetic, na yi geometry, na yi geography. Sai in karanta in ce ga yadda aka ce, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Statistics, na yi mode, na yi median, na yi graphs, na auna lokutan, na auna tafiyar inuwa daga fitowa zuwa la'asar. Na yi wannan graph ɗin, pie chart ne, menene, duk na yi su. Wani malami zai iya koya maku wannan, ku da kuke cewa kuna da likitoci? Dr. Jamilu, me kai game da ma sanin ma lokutan sallah ma? Yau lokacin sallah ƙarfe nawa ne? Ba ku sani ba. Yau wata nawa ya fito? Ba ku sani ba. Ya kamata ku san waɗannan abubuwan. Ya kamata ka san lokacin alfijir. Ya kamata ka san tsawon lokutan sallah a shekara. Duk wa ya sani? To, ai ba wani abu ne ba. Shi Professor Pantami ya zo ya ba da bayani kuma ya ba da dalili. An ce ya yi science, ya ɗan kwamfuta, ko da ke sabon ilimi ne, amma ya yi physics, ya yi arithmetic. Kila ya yi physics, math, math. Ya zo ya faɗi abin da yake nufi. Bai da wani amfani. Ba a san lokacin sallar Juma'a ba sai lokacin sallar azahar, har ma ya huce ma lokacin sallar azahar. Shi Professor Pantami ba ya je Ingila ba, suka ce 12:40 ko da 4 ne lokacin, suka ce lokacin sallar azahar, amma ba a yi sallar Juma'a ba sai bayan ƙarfe 1 da wani abu. Ina gaskiyar take? To kamar da na ce, wannan ba abun faɗa ne ba. Kai Professor, wai Dr. Jamilu, gane abin da Pantami yake nufi. Kai ma ka zo ka goyi baya. Ka ce ka bari kowa ya je ya nemi aljannarsa. Allah ya ce tashin kiyama zai zo kusa da kai, zai zo kusa da ni, ya ce in gwada mashi abin da na gode masa akan falalar da ya mani. Wallahi tun 1965 ake bani albashi har yanzu, shekara 60. Wannan shine Allah zai gwada mani. Ban tashi cikin wahala ba ko cikin wulakanci.
Taɓa cewa ban da shi ba. Sai da wannan lokacin wahala ta yi yawa. Dangi. To wannan magana gaskiya ce, kuma wallahi tallahi ba inda za mu je sai mun dawo ga tsaida darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da baki ba, wallahi ta aiki. Ba inda za ku je, kuma ba wanda ta dama da hankali. Na ce ba wanda ya isa. Na fito na neman shugaban ƙasa. Duk lokacin da kuna yara, shekara 18 da ta wuce, an ce ba a sani ba a Najeriya. Ni da nake DITV, ni da nake magana a Nagarta, a ce wai ba a sani ba. Ba wani musulmi wanda ya hito ko abin in banda Tijjaniya, Shehu Usman, abin nan, Shehu Dahiru Bauchi. Shi ne kurin shi sa nake ina son Tijjaniya su fahimta, su bar wani abu Tijjaniya. Ga Shehu Usman Dahiru Bauchi ya san cewa ni ba dan Tijjaniya ne ba, amma da na fito ina neman shugaban ƙasa ya gani ce ya goyi bayana. Shi ɗan shi Dr. Hadi, ina ruwana da shi? Me yasa ya aiko da littafinsa na PhD akan exegesis of the Holy Quran, kuma ya ce kuma za mu gamu, ba mu gamu ba. Duk wannan magana ban za ke gaya muku, wallahi ku fita ku dawo akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Idan akwai wani wanda ya fi ni cancanta, wallahi ya fito, zan goyi bayansa. Amma wallahi ba wani ɗan boko wanda ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa in ba ni ba. Assalamu alaikum.